Allah ya ji kan mama na da rahama, ta ce ko ba ki da komi, ki dafa ruwa. In Allah ya sa zaki rayuwar gidan haya, ki tafasa ruwa, ki zauna ke ma a jiki na tafasa ruwa. Eh, ta kuma ja min kunne, ta ce min idan ana ciyayya a gida, kar ki yi ciyayya, saboda watakila mijinki talaka ne, shi baya siyan nama da kifi, Allah bai hore masa ba, shi wake yake siya da daddawa. Idan suka kawo nama yau aka ci, gobe aka ana kawo abinci ki sai a watsa, sai a shiga gulman ki. Ran da kika yi mai daɗi, sai ki ba ki tura musu ɗakin su, ki ba su. Muna ganewa? Wannan rufin asirin mijinki kenan. Amma sai kin ga baban Awwal daidai lokacin da zai dawo yana kawo ɗan fruit ɗin shi, ɗan kifin shi a leda, ɗan kosai ranar kasuwa, sai ki, "Baban Awwal, barka da zuwa, ka dawo, labaran ɗan taya ka da wannan," sai ki karɓa riri. Mijinki ko kina wulakanta shi. Wata rana sai a ganki da ruwan wankansa za ki kai toilet. Ke mijinki kin kore shi kasuwa, ga bakin hali. To me kike nema? Ai mace ita take ba wa kanta daraja da kima da martaba. Wallahi mace ita take ba wa kanta daraja da kima da martaba. Muna ganewa? Kar ki ɗauka za ki zubar da kanki ballagaza, kowa you will be entertaining him. Is wrong. Mu daina ba da breathing space to that. Saboda haka mijinki, duk kishin da kika yi a mijinki domin ki tattara mijinki, know what you're doing. So ni ma bana kishin shi ma, ya je duk abin da ya gama, wallahi kin faɗi jarabawa. Mijinki ya je duk abin da ya ba, sai ran da ya ɗebo wata 'yar aiki kuma sai ki fara cewa ni ne za a yi wa kishiya 'yar aiki. Igogoro bi kawu, abokin wasa ne, biko. Ci gaba da biko da bi kawu, yana da kyau, ci gaba. Sannan ki zamanto mai kyautata mu'amala. Muna ganewa? Ki zamanto mai kyautata mu'amala. Ya za ki kyautata mu'amala? Mu'amala shine ɗan adam. Duk yadda kika kasance, ki kyautata mu'amala. Assalamu alaikum warahmatullah. Kin ba shi hannu da safe, ya na ji jikinka da zafi, kaman ban da lafiya? Subhanallahi, me ya same ka? Kin haɗa rai. Yana ji a ransa cewa ha, mace injiniya ce, likita ce, duk abin da kika sani mace ta iya shi, inda makanikanci namiji ne ta iya. Muna ganewa? Tell him kin iya komai. Kar ki bari a neme ki da wani abu a rasa. A kin yi petting din shi, kin yi kaza, kin yi kaza, ya ji he's feeling at home. Lokacin da aka zo, ba ƙarya bane ba, wannan hikima ne. Kin san mijinki idan an tashe shi daga bacci zai yi ciwo. A samu da Allah yana gida, ya fita. Domin wanda ba ƙarya bane, hikima ce, because idan kika tashe shi zai ciwo, su kuma ƴan uwansa in aka ce yana bacci za su ce dole sai kin tashe shi. Idan ya zo yi ciwo kuma ya samu ke ne da wahala, baya nan, tunda su ba su da uzuri irin mazajen mu na yanzu. Zuwa gida za yi, a baya nan ne, ai ta ihu, ba control, ba bin ka'ida na addinin musulunci. Mun gane wannan? So dole ki zama mai hikima a rayuwarki. Mu'amala, wani irin mu'amala? Kin san za ki je asibiti gaida mutane, mijinki ya ce ki dawo 4 o'clock, ki dawo 4 o'clock. Ba fa ƙarfe 4 ne za ki tsaya neman abun hawa ba, no. Idan ana wuyan abun hawa, daga kadda ki kin azahar fara neman abun hawa, koma gida da wuri. Yana buga ƙirji ya ce ni wallahi matata in nace ta dawo kaza lokacin za ta dawo. Bai miki daɗi ba? Ba zai miki daɗi ba? To wallahi gyaran yana da yawa. Muna ganewa? Gyaran yana da yawa. Sannan ki yawaita amfani da lafuza masu daɗi, lafuza na mutunci, na kima. Kai, wannan hulan ya maka kyau wallahi. Kai, ka iya sa hula, ka iya sa hula. Dan banin feshe ka da turaren nan, fi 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 fi. Ango na Juwairiya, Allah ya tsare, a dawo lafiya, Allah ya bada sa'a, Allah ya kada fitina, Allah ubangiji ya hore maka halal, ka ciyar da mu halal, ka shayar da mu halal, ka mana sutura na halal. Allah ya kare idan makiya, ran kai daɗe, ya dawo lafiya, Allah ya tsare. Dan Allah, dan girman Allah, ko ki aka yi haka ba za ki ji lafiya ba? Ba za ki ji ba? Zaki zaki ne, zakin dawa ya fito, duk ƙananan dabbobi su kwanta, mijin Juwairiya ya fito, Allah ya tsare. A dariya kike, karki goya. Allah ci gaba da dariya. Kina koya ne? A dariya kike ko? Karki goya. A karki goya, ci gaba da dariya tiya. Muna ganewa? Ko yaro ne yanzu yana so a koda shi, Idan kina so ki zauna, shi yasa ko Larabawa suka iya kirari. Larabawa suka iya, ko idan Balarabe zai kirari da different form, wallahi zai yi. Kuma da mun san matan Hausa Fulani su ma suna gwara kirari, amma banda na yanzu fa. Sai ki ji kawai kin zo kin zauna, "Wallahi fim ɗin nan na jiya, in gaya miki, ai da Ali Nuhu yayi kaza, sai Adam A Zango yayi kaza. In gaya miki sai aka shine labarin ki." Adam A Zango da Ali Nuhu kuɗi ba suke karɓa su soke aljihu, fim sunansa. Ke kuma naki fim din neman aljanna kike da shi, da ke da shi iri ɗaya ne? To problem ɗin kenan. Mun ya kamata ki gane in reality. Muna ganewa? Idan kuma kika gane in reality, wallahi kin taimaki rayuwarki. Mun gane? Karfe nawa yake cin abinci wannan, let the food be ready on the table. Aikin gidanki kuma, wallahi na faɗa, na sake na faɗa, mace ta yi abinci da kanta ta ba wa mijinta ya fi daraja da kima. Mun gane wannan? Mace ta yi abinci ta ba wa mijinta ya fi daraja da kima. So ki koya. Sannan ƙarfe nawa ki ma zamanto mai kyakkyawan alaƙa da Allah, istighfari, hailala, salatin Annabi. Idan baya na TV za ki kalla, ki kalla Suna TV, ki kalla Manara, ki kalla Wisal. Baya nan wayan ki, ki sa kira'a ki ta yi, ba waƙan Hausa ba, ki sa kira'a, ki ƙoƙari ki kora aljanu daga gidanki. Za ki fita, ci hijabin ki. In kin sa wando ne ma, hijabin ki daga ƙasa sama, rufe jikin ki, fita. Idan kin dawo, ke da mijinki ne, kin san ke da mijinki ne, privacy ne wannan, ki tare privacy ki. Idan kin tafi aye, kin san muryan ki da zaki a kasuwa daban da muryan ki na gida. That is, you know, ya kamata ki sani. Ba kin je siyan kwano, "Alhaji, nawa ne wannan?" Kamar kina jin bacci, kamar kina jin bacci. "₦10,000 ne." "Haɓa dai Alhaji, wannan ne 10,000?" Abin da aka kake kasuwa kenan. "Sannu malam, ina gajiya?" "Ba gajiya. Da Allah nawa ne wannan?" "10,000." Gaskiyansa kenan. Eh, baki da kuɗin ki, kama hanya dan ka rage min kaza kaza. Ba rage, ba za ka siyar kaza ba, ba zai sayar kama ba shi kadai ba ne mai sha kasuwa ciki au kuze. Ba ki tsaya ki ce eh kin je kasuwa, ya yawa Alhaji wani baya nan ne, ya dan fita, bari in jira shi. Ki kama duwawu a kasuwa, kina zama kina jiran mai kasuwa, kina zama wannan ya wuce ki taɗi da shi, ƴan unguwan ku su wuce ki. Me yasa ba za ki jawo kanki zargi ba? Me yasa? Me yasa? To mace Allah subhanahu wataala ya mata, ya Allah ya subhanahu ya mata baiwa daban-daban. Nana Fatima, Allah ya kara mata yadda, lokacin da take nika, lokacin fa mu duba wayannan bayin Allah, babu inji, babu titi, babu lantarki, babu tela, babu waye, duk komai da hannunsu suke, su yi daka, su yi surfe, su yi waye. Imanin su ba irin namu ba. Amma ke yanzu ga injin markaɗe, ga injin nika, ga blender a gida, ga injin wanke-wanke, ga na wanki, ga komai, amma kullum sai an kore mu a gida. Anya ba za mu zauna mu yi wa kawunan mu faɗa ba? Is it not high time we talk to ourselves? Kuma kullum na faɗa, ki daina gani ana magana, in ana cewa an ce kaza kaza, kina buɗan baki kike cewa, sai ki fara cewa, "To ai mazan ne." Yes, mazan ne. Irin mijinki irin kalan ki. A irin mijinki, lokacin da aka yi bincike aka ce ga halinsa, ga halinsa, kika ce idan ba shi ba za ki mutu. Ko ba ka ba ne? Kin manta lokacin da aka ce ki istihara kika ki, lokacin da aka ce ki addu'a ki nemi zabin Allah kin yi. Kin manta lokacin da za a ce ga lokacin sallah ki yi karatun Alkur'ani, ki abin da zai kawar da masifa da bala'i a gidanki, kin ki. Muna ganewa? Aljanu yadda suke bibiyar gida ai tashin hankali ne. Mun gane wannan? To shikenan. Kuma daga ƙarshen ƙarshe ya kamata ki san abubuwa. Saura minti nawa? A duba mana time.
1 minute to 6.
1 minute to 6. Karfe nawa ake magariba? Na 6:35. Okay. To bari ba da zan complete in 10 minutes time. I question in 10 minutes, sai mu tashi. Mun ji ko? So da mu tafi in a very good time. Abin da yasa nake faɗa, bari ki ji a matsayin ki yan uwa, abubuwan da yake kawo zina a society nan yau ya kamata ki sani, ki kiyaye. Na farko akwai rashin tsoron Allah. Duk wacce za ta yi zina, kin san ɗebe mata kunya kwata-kwata. Muna ganewa? Rashin tsoron Allah shine zai kai ki zina.
Kuma zina, abubuwa da yawa suna iya kawo su. Sannan kadaitaka tsakanin namiji da mace ba tare da muharrami ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana duk mutumin da yake bata tare da namiji da na mace, babu third party a wurin, na ukun su shine shedan. Haka ne? So ki bincike kanki. Abin da ya biyo bayan shine fitan tsaraici. Mun waye gari yanzu yaran mu nan environment, sai mu ce environment ne na almajirai. Amma abin da zai baki mamaki shine zaki ga yarinya ta sa kaya, iyayenta sun mata tarbiyya, idan aka tashi fita zaki zo ki ganta kuma da sutura da ba na musulunci ba. Muna ganewa? Iyaye mata, ya kamata mu sa ido akan 'ya'yanmu, mu ji tsoron Allah. Amanan 'ya'yan nan, wallahi Allah zai tsaye da mu. Ki iya despite akwai jarrabawa yanzu a cikin wannan society, wallahi jarrabawa na gasken gaske a cikin wannan society. Ba ni kaɗai zan yi wa 'ya'yana ba, dole mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yi wa 'ya'yanmu. Kar ki koma kina addu'a ke kaɗai a ɗaki, "Allah ka bani jirgin sama, Allah ka bani kaza kaza." Duba society na abin da yake faruwa. Ki duba, watakila za ki rayu ba da 'ya'yan ba ma. Mu zamanto muna yi wa junanmu addu'a, muna gaya wa junanmu gaskiya. Sannan son duniya da kwaɗayi. Muna ganewa? Son duniya da kwaɗayi shi yake halakar da kowa. In dai kina da son duniya da kwaɗayi, to tabbas akwai aiki. A duniya ake shuka, a lahira ake girbi. Gonan a duniya yake, za ki shuka, amma a lahira ake girbi.